Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta yi ƙarin haske kan dalilin da ya sa Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga mukamin shugabancin jam'iyyar a wani yanayi na bazata. Tuni dai aka amince da saukar tasa tare da naɗa Dr. Ali Bukar Dalori a matsayin wanda zai riƙe mukamin kafin a kai ga zaɓen wanda zai maye gurbinsa. Mutane dai sun yi zargin ruwa baya tsami banza ko kuma dai da walakin goro a miya, amma uwar jam'iyyar ta yi watsi da wannan hasashe. Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa takardar murabus daga aiki, kuma ya nuna godiyarsa ga shugaban ƙasa da sauran 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyya da ma'aikata da kowa dai waɗanda aka yi aiki tare. Ina kuma fatan cewa jam'iyya za ta ci gaba da samun nasarori irin waɗanda ta riƙa samu a lokacin da yake jagorantar ta.
To waɗanne dalilai suka kai shi ga ajiye wannan mukami nasa na shugaban jam'iyya na ƙasa?
To babban dalili ne da ya ba da shine batu na kiwon lafiya. Ya nemi a amince ya sauka daga kujerar saboda ya mai da hankali wajen kula da lafiyarsa. Duk mutumin da ya haura shekaru 70 to dole ne ya yi taka tsantsan domin kula da lafiyarsa, ya ga cewa dai tafiya ta yi kyau. Kuma alhamdulillahi shugaban ƙasa ya amince, 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyya sun amince, kowa ya amince da cewa eh, wannan ya yi daidai, ya je ya kula da lafiyarsa yayin da jam'iyya kuma za ta mai da hankali wajen yin abubuwan da za su ƙara ƙarfafa ta da samun nasara a zaɓuɓɓuka na gaba.
To sai dai kuma ana zargin saukar tasa ta tilas ce wadda ba ta rasa nasaba da yawan karɓar ungo-ungo da ake zarginsa a kai.
To idan kana riƙe da mukami a Najeriya, musamman ma ko mukami da ya shafi siyasa, irin waɗannan zarge-zarge dole ne ka riƙa jin su, sai dai ka yi haƙuri da su. Duk abin da ba a tabbatar da shi ba, bincike bai tabbatar da shi ba, babu wata hujja ƙwaƙwara da ta nuna haka. Idan aka zargi mutum da shi, to zato ne, wanda kuma zato zunubi ne ko da ya tabbata gaskiya. Babu wani bincike kawo yanzu da ya nuna cewa wannan na daga cikin dalilan da ya sa ya yi murabus. Ya dai ba da dalili na kiwon lafiya kuma an amince da wannan dalili.
To wane shiri aka yi domin samar da wanda zai maye gurbinsa?
To dama jam'iyya tana da kundin tsarin mulki, kuma kundin tsarin mulkin nan ya yi tanadi ga yanayi irin wannan. Yayin da aka ce shugaba ya sauka daga kujerarsa, to dama yana da muƙaddasai guda biyu, da muƙaddashi na arewa da muƙaddashi na kudu. To muƙaddashi na yankin da shi shugaban ya fito shi zai riƙe kujerar na riƙo har sai lokacin da aka zaɓi wani. To a wannan hali muƙaddashi na arewa, tunda shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito daga arewa ne, muƙaddashi na arewa wanda shine Bukar Dalori shi zai riƙe wannan kujera na wucin gadi har sai lokacin da aka yi wani zaɓe, kuma hakan aka yi.
To kenan a iya cewa wannan mukami mai yiwuwa ya koma gurbinsa da aka sani da na shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya?
To ba abin da ba zai iya faruwa ba, tunda dai ita jam'iyya tana aiki ne da kundin tsarin mulki, kuma ana bin kundin nan gwargwadon iko, ba za a yi masa karan tsaye ko kuma a yi wani abu saɓanin haka ba. To duk abin da za a yi wanda ya shafi tsari na gudanarwa, in za a sauya shi sai an je babban taro na ƙasa na jam'iyyar wanda nan gaba za a yi. Ya rage ga wannan babban taro ya amince da cewa a mai da kujerar yankin da yake a da, wato arewa maso tsakiya, ko kuma a bar kujerar a yankin arewa maso yamma inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito.
Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya. To yanzu
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.